ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
إن شاء الله za mu ci gaba da darasinmu na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma daga inda muka tsaya jiya a cikin Suratul Baqara. A jiya mun tsaya cikin bayanan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna game da abubuwan da ke lalata ladar ciyarwa ko sadaka ko infaki ga abin da ya shahi dukiya. Bayan an yi magana akan gori, an yi magana akan cutatar da wanda an kai ma ihsani, to sai jiya muka ruhe da misalin da Allah ya bayar na wanda ya yi sadaka ko ya yi infaki, ya yi gori ko ya ainihin wato yi riya wajen cewa ba don Allah ba. To haka suke kawai misalin falalen dutse wanda turɗa ta lulluɓe shi, amma sai aka yi ruwa masu ƙarhi, sai ruwan suka wanke wannan ainihin wato turɗai ya koma faƙo, ba komi bisa gare shi. Ma'ana dai duk wanda ya yi aiki na ciyarwa ko ma duk wani irin aiki na ƙwarai yanzan ya yi ba don Allah ba, ya yi riya ko kuma ya yi gori ga wanda ya yi mawa, to wannan aiki nashi ya lalace, ba ya da komi a wurin Allah gobe kiyama. Har yau muna cikin waɗannan bayanai, insha Allahu za mu ɗora ga ainihin wato wani kira da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma masu imani ga abin da ya shahi ciyarwa, ga abin da ya shahi wato sadaka ta taɗawu'i da kuma sadaka ta wajibi, wato ita ce zakka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ayyuhal lazina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم، أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض، ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه، واعلموا أن الله غني حميد.
Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, Allah ya ce an fi ku ciyar alfardu wan naflu, wato ciyarwa ta farilla da ciyarwa ta nafila. Ciyarwa ta farilla ita ce zakka, ciyarwa ta nafila shine sauran aiki na taɗawu'i wanda ake yi da dukiya. Allah ya ce ku ciyar min ɗayyibati, daga tsalkaka, ai jiyadun masu kyau, ma ka sautin daga abin da kun ka samu, min almali daga dukiya, wato ku hitan ma dukiyarku da zakka, min zahabi daga zinari, wal fiddati da azurha, wan na'ami da ainihin wato dabbobin gida. Dabbobin gida waɗanda ake yi ma zakka su ne awaki, tumaki, shanu da raƙumma, su ne na'am. Sannan wal urud at-tijara, sannan da uruda ta kasuwanci, wato kayan da kuka sayi don ku sayar. To idan lokacin zakka ya yi ba a sayar ba, to a lissafa su, a yi masu kiyasin kuɗinsu, a haɗa da kuɗin da akwai ƙasa, sai a lissafa a yi masu da zakka, wa gaira da waninsu. Sannan Allah ya ce wa mimma akhrajna lakum, kuma ku fitar daga Tsalkakan abin da muka fitan maku min al-ardi daga ƙasa, ai min al-hububi daga ƙwara, wato ƙwara abinci waɗanda kuke nomawa. Shine abin da ya shahi dukkan wani abin noma wanda ake iya aje shi ya kai wani lokaci kuma ana ci ne a rayu, wato ana iya ci ne tsawon rayuwa ana amfani da shi. To shi ake ce ma alhubu. Gero, dawa, masara, shinkafa, alkama, wake, gyada da dai sauransu. To duk waɗanga a hitar musu da zakka. Sannan wasu ma da ɗiyan itace. Su ɗiyan itace ba kowanne ba, sai waɗanda ake iya ajiyewa su ma. Ɗiyan itacen da ba a iya aje su ba su da zakka. Misali, kun ga dabino, ya an ka ɗebo shi ana iya aje shi ya bushe har ya kai wani lokaci a ɗiba a ci ko a ɗiba a sayar. Haka ma inabi, in an ɗebo inabi shi ma ana iya shanya shi ya koma zabibi ya bushe shi ma wani lokaci sadda an ka ga dama a ɗiba a sai ko a ɗiba a ci. Ina fata an lura. To amma sauran ɗiyan itace waɗanda ba a iya yi ma haka, to su ba a yi musu zakka. Kamar mangwaro, kamar lemu, kamar ayaba, kamar aful, duk waɗanga ba a aje su su bushe a rinka cin su wani lokaci. Da haka su waɗannan ba a yi musu zakka. To sannan ana yi ma ɗiyan itacen da adda mai, wato waɗanda ake ɗiban mai gare su, su ba aje su aka yi su shekara ba ko su bushe a yi amfani da su ba, amma ana iya hitar da mai daga gare su. Shine kamar irin zaitun. Zaitun ana hitar da mai gare, don haka ya shiga cikin jinsin ainihin wato ɗiyan itacen da ake hitar ma da zakka. Abin nan wal ma'adin, da kuma zakka ta ma'adinai, wato buramu, ramun da ake zuwa a gino kuza, a gino zinari ko a gino azurfa. To shi ma abin da duk an ka gino in ya kai nisabi sai a hitar mai da zakka. Shi wannan ba sai ya shekara ba. Duk sadda mutum ya gino zinarin da ya kai kimanin ainihin wato dinari 20 ko kimanin azurfa dirhami 200, to sun isa a yi masu zakka. Ina fata an gane. Don haka in yau ka yi sa'a shiga ramin kuza, ka gino ka samo zinarin da ya kai wannan kima, to shi kenan dole ka hitar mai da zakka, ka abin nan a hitar mashi da zakka. Allah ya ce wala tayammamul khabisa, kada ku yi nuhin mummuna, arradi a mara kyau, minhu daga cikin abin da za ku hitar ma da zakka, tun fi ƙuna ya zan shine za ku bayarwa fi zakati ga zakka wa gaira da waninta. Wannan halin hali ne min damiri tayammamu, wato walastum bi akhizihi, shi wanga mara kyau na daga haci ko daga ainihin dabbobi za ka bayarwa, ka ɗebi ka samu wani ɗan bunsuru ƙyamurarre ka bayar, ko wata 'yan nage guzuma ka bayar, ko wata raƙuma wadda ta ƙyanjame ka ɗauka ka bayar. Duk Allah baya son wannan. Haka kuma in za ka hitar da zakka ta haci, ka ɗebi waɗanda ba su da tsaba da kyau. Wato in kana da gona ka ɗaura mata damma, ka fahimci gehe guda hacin ba su da ƙwari, to sai ka ware hacin wannan wuri ka ɗaura damman su sai ka bayar da zakkarsu. To kada ka yi haka nan. Ina fata an lura. Shi na sa Allah ta'ala ya ce kada ku yi nuhin mummuna ku ce shi za ku bayarwa, domin walastum bi akhizihi, ku in Allah ya ba ku iri ne ba ku so. In Allah ya lalata gonarka ya zamba ta hitar da ainihin wato abin nan, abin noma mai kyau ba, kai ba ka jin daɗi. An fahimta ko? Ai alkhabisi mummuna, law uditumuhu fi huquqikum, da cewa ku za a ba ku shi a cikin haƙoƙanku ba ku so. Ko da za ku karɓa sai dai ku ansa, illa an ta gami fihi, sai dai ku ansa ku rince idanu haka nan, wato ku ansa ba don daɗi ba, bit tasahuli da sauƙaƙawa, wa gaddul basari da rince idanuwa. To idan ba ku son Allah ya ba ku irin wannan, Allah ya ba ku mai kyau, fa kaifa tu'adduna minhu haqqallahi, To ta yaya za ku hitar da zakka haƙƙin Allah ku bayar da wanda ba mai kyau ba? Ku me yasa za ku yi haka nan? Ina fata an lura. Don haka kenan Allah ta'ala ya da ya baka mai kyau, to ka hitar da mai kyau. In ma har wani abu ne, in baka iya ba Allah wanda ya fi kyau daga cikin abin da kan noma, to sai ka ba da matsakaici. Ma'ana nan gehe ya fi ƙwari, ya fi kyau, nan gehe dai ba laihi, nan gehe kuma ba ya da kyau. To in baka iya bayarwa cikin wancan wanda ya fi kyau, to sai ka bayar cikin na tsakiya. Ka diba cikin na tsakiya ka bayar, inda ainihin wato ba a ce ka bayar da wanda ya fi kyau ba, balle ka ga an matsa ma. To kai kuma in za ka ba Allah, kada ka ba wanda ya yi rashin kyawu, wato kada ka ba Allah wanda ya yi muni a lokacin bayarwa. Na'am. Nazalat, mala ya ce wannan aya ta sauka fi man kana ya tasaddaqu bi shirari samarihi, ga wanda ya zan yana yin zakka da ainihin wato ɗiyan itace marasa kyawu, warazilil amwalihi, da kuma bayar da dukiya mara kyawu, wa ya tarikul jayyid li nafsihi, shi kuma sai ya ban makai ne mai kyawu in zai bayar da zakka. To sai Allah ya saukar da wannan dukiya ya hana ya wannan aya ya hana mu masu imani yin haka. In dai zaka bayar, to ka bayar da mai kyau. An fahimta ko? Inna Allah ta'ala jamilun yuhibbu jamal. Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Don haka kai in ka ƙi ba Allah mai kyau, baka gudun Allah ya baka mara kyau, Allah ya lalata gonar, ya lalata ɗiyan itacen, ya lalata hacin, ya zan abin da kaka sa ran ka samu baka same ba, baka gudun haka nan? Ai ƙara ka ba Allah mai kyau don ya baka mai kyawu. Wa alamu, ku sani, annallaha, lalle Allah, ganiyun, mawadaci ne, an nafaqatikum, daga ciyarwarku. Abinda kuka bayarwa wanda Allah ya ce ku bayar, ba Allah baya amfana da shi. Shi Allah ba shi ka karuwa ba. Allah ya yi maku haka ne don ya ƙara yawan dukiyarku, shi yasa ce ku ciyar. Ta hanyar ciyarwar nan wata hanya ce wadda za ku ƙara buɗa tattalin arzikinku ya ƙara yawa. In kuma kun ka riƙe ba ku ciyar ba, ba abin da kun ka tauye Allah da shi, kanku ne kun ka tauye. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Duk wanda ya yi ruwa ya ƙi ciyarwa, kai ne ya yi maruwa. Tunda Allah ya ce ka ba da guda, karanci ya baka 10, ko ka ba da guda ya baka 700. To kaga in baka bayar da gudan nan ba, baka samun 10 balle 700. To wa ka cuta? Kanka. Ko ba haka ba? Eh, kanka ka cuta in baka bayar ba. Shi Allah subhanahu wata'ala ba abin da ka tauye shi da shi. Don haka ƙara mutum ya daure ya bayar. Hamidun, kuma Allah abin yabo ne, ai mahamudun ala kulli halin, abin yaba mawa ne a cikin kowane hali. Qala Ibn al-Arabi fil Ahkam, Ibn al-Arabi ya faɗa a cikin littafin Ahkam ya ce wa sahihu, abin da ya inganta, annal aya, wannan aya, ammatun, ta ƙunshi komi da komi, fil fardi wa tadawwu, a cikin ciyarwa ta farilla da kuma ciyarwa ta tadawu'i, wato da sadaka ta tadawu'i da sadaka ta farilla, ko wani za kai ka bayar da mai kyau. Sababu nuzuliha, domin dalilin saukar wannan aya ya zo ne fi tadawu'i, a cikin ciyarwa ta tadawu'i, ittifaqan, ga gamuwan malamai. Fa in ƙila, in an ce qauluhu, faɗa ta madaukakin sarki da ya ce walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fihi, ku in an ba ku mara kyau ba ku ansa sai kun rince idanunku. Yace dalilun, wannan dalili ne ala khususihi bidiyun, wato bisa ga keɓantuwa ta da ainihin wato basosa, allati la tatasamihu bin qida'ir radi'i fiha, wanda duk wanda ya bayar da bashi da abu mai kyau ba ya son wurin biya a biya shi da wanda an mara kyau. A fiha, ga abin da ya biya na bashi, anil jayidi, a bashi mara kyau maimakon shi ya ba da mai kyau. An fahimta ko? Illa bil igmadi, face sai dai runce idanuwa ya ansa haka nan. Wato idan ka ba mutum rancen abu mai kyau, to kana son ya baka mai kyau. To in tabbuwaya kai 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 mai kyau ya buwaya ka same shi, to sai ka anshi mara kyau haka nan, wato kada ka rasa. An fahimta ko? Kada ka rasa. To shi ka sa sai ya zamana mutum ya anshi wannan.
Qulna, Malam Abdullahi ya ce muka ce haza gaflatun, ya ce wannan rabkanuwa ce. Fa innaha law kanat nazilatun fil fardi, da a ce wannan aya ta sauka ne ga ciyarwa ta farilla, lama ƙala, da Allah bai ce walastum bi akhizihi illa an tughmidu fihi ba, da Allah bai ce ku ba za ku ansa ba in ya baku mara kyau face sai kun rumtse idanu gare shi. La'annar radi'a, domin abin noma mara kyau, la yajuzu akhazuhu fil fardi, baya halasta mutum ya bayar da shi ga zakka ta farilla bi halin, ga kowane irin hali. Ma'ana kenan wanda ya tashi hitar da zakka ya bayar da mara kyau, to zakka ta ba ta yi ba, saboda Allah ya baka mai kyau, to mai kyau zaka bashi. Wa inna ma yu'khadhu fi nafali, amma in wurin nafila ce, to ciyarwa ta nafila, to wannan dada sai wanda ka ba mara kyau ɗin nan watakila yana bi dan ma wanda bai kai kyan wannan ba. Don haka kaga in ka bashi shi har sai ya gama da cewa na gode, Allah ya saka da hairi. Ina fata an gane. Amma a wurin zakka bai kamata ka ɗauki mara kyau ka bayar ba, domin Allah ya ɗora maka ka bayar bisa ga wajibi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Na'am. Sannan Allah ta'ala ya ba mu labarin abin da shaidan yakan yi muna a lokacin da mun kaso mu ɗebi dukiyarmu mu ciyar saboda Allah. Sai shaidan ya zo ya tattare ya ba mu tsoro ga ainihin wato hasara ko koma baya ko talauci idan mun ɗauki dukiya mun ciyar ga hanyar Allah. Allah ta'ala ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaidan yana maku alƙawalin talauci, yukhawwifukum, yana ba ku tsoro, bihi, da talauci, in tasaddaqtum, in dai hakun kai sadaka. Ya ƙulu, shaidan na ce ma inna aqibatu infaqikum, ainihin wato inna aqibatu infaqikum, ƙarshen ciyawar ga taku in kun ka bayar, an tabtaqiru, za ku buƙatu, don haka ku riƙe abu. In ka tashi bayarwa sai shaidan ya gwada maka in ka yi haka nan to ai ka yi hasara kai ku. Don haka bai kamata ka ba da wannan dukiya ba, ya kamata ka riƙe abuka. Ina fata an gane. Ka tashi zuwa wajen aikin alkhairi, ina fata an gane, wato shedan na yin irin haka nan. Kamar ka tahi ziyarar wani ɗan uwa ko wani uba ko wani kaka ko wata uwan mahaifiyarka kuma ita mahaifiyar taka ko wani malaminka ko wani ɗan uwanka watakila bai da lahiya, ko kuma ka za ka kai mai ziyara. Tun daga nan gida ka ƙesta cewa akwai ainihin 2,000 da za ka bashi. In ka te za ka bashi 2,000, ka ce gashi ya ɗan sai abin nan, ya ɗan yi cewa ne. To ka kama hanya sai ka kusa kaiwa, sai shaidan ya fara ce maka to yanzu kai haka ɗaya za ka ɗauki 2,000 ka bashi? Inda dai ai kaga taimako ne, ko dubu guda ka bashi ai babu laifi. Ina fata an gane. Sai ka fara canza shawara, sai ka fara tunanin ito ai lalle ko dubu na baya ko ai ba illa. Ina fata an gane. Sai ka tai an gama gaisawa, kana ka sa hannu ka lalabo dubun ga guda, in yan 500 500 ne, sai shi ne ce kai ba shi 500. Sai ka ɗan murza, ka ɗan murza, sai ka gano inda 500 take, sai ka yi fit ka zaro, ka ce to ga wannan. Ina fata an gane. Eh, to haka shedan kai doren aikin alheri haka ya kai muna, sai ya tattare, sai ya sa maka tsoron talauci, sai ya ta kawo maka wasu uzura, ai kana da lalurar kaza, ai ya kamata ka yi kaza, yanzu gidanka kwana nawa ba a sa nama ga miya ba, yanzu in ka sau ɗan naman 500 an ka ɗan sa, ai kowa sai ya ɗan lasa, sai ka ce i lalle lalle, to sai ka ɗan ƙara ragewa. Ina fata an gane. To haka haka Iblis ya kai. An fahimta ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ya amurukum bil fahsha, Bayan ya hana ku alheri da ciyarwa ga dukiya don ga ku samu sakamako mai kyau wurin Allah, kuma sai ya zo ya tura ku zuwa ga aikin alfasha. Abinda alfasha a nan, na ɗaya yana ɗaukan ma'anar albuhulu, ruwa. Ruwa tana daga cikin alfasha, tana daga cikin laifuka marasa kyau. Ba a son musulmi ya zama mai ruwa. Ana son musulmi ya yi ƙoƙari gwargwadon iyakar ƙoƙari ne ya zama mai bayarwa. An fahimta ko? Bai kamata ba musulmi ya zama da ruwa har a shaidi mutum haka nan, bai kamata ba. Ya ɗan yi ƙoƙari ya ɗan rinƙa bayarwa. Duk da so da yawa, mafi yawa abin gani da Bahaushe ka cewa mai roƙo shi ya san gidan mai ruwa, haka Bahaushe ka cewa. To galiban duk wanda ka ji ya cika cewa wani roƙo rowa gare, to in ka bincika shi ko maroƙi ne. Ina fata an gane. Wanda baka damu da ya baka ko kada ya baka ba, ba da za a yi ka san ruwa ta. Don haka kenan kai mutum wanda Allah ya hore ma, ka yi ƙoƙari ka yi iyakayinka gwargwado na ciyarwa. Kai kuma wanda ba a ba ba, ka yi ƙoƙari iyakayinka ka kame roƙon mutane. In ka yi haka nan sai ya zan baka ganin laihin kowa, ba wanda za ka damuwa da shi. Amma ka sa ran wane ba ni kaza, wane ba ni kaza, wane ba su baka ba, ko kuma kana sa ran ya baka ₦1000 sai baka 200, to daga nan ka fara tunanin cewa shi maruwaci ne. Ina fata an gane. Amma duk in baka sa rayuwarka ba, ka huta, baka gani ne marowaci balle ka damu da shi. Ina fata an lura. To don haka shi yana daga cikin alfasha wadda shaidan ka sa ma mutane shine ya sa musu ruwa. Wa man zakati, ko kuma ya hana su hitar da zakka. Shi ma hitar da zakka yana daga cikin alfasha. Wal ma'asi, ko kuma daga cikin ainihin wato alfashar da shaidan ka sa mutane shine ya hana ka aikin alheri, amma sai ya sa ka alfasha, sai ya sa ka aikin ɓanna. Ina fata an gane. Yawwa, ka kasa ba da ₦10,000 ga ginin makarantar anguwa, ka kasa ba da ₦10,000 ga gyaran masallacin anguwa, ka kasa ba da ₦10,000 ga taimaka ma malaman da ka kula da 'ya'yanku a makarantar. Wataƙila ma tam ya ƙare ana biyar ka kuɗin ɗiyanka 5 ko 6 ko 10, duk baka biya ba. Amma 'ya'yanka tashi gidauniyar wani kamfen ko wani ɗan takara da ake son a tsaya a azama gidauniya, wadda kaka sa ran in ka ba da ₦100,000 in ya ci za ka samu miliyan 1, to a wannan lokaci za ka tashi tsaye ka kakkaɓa rigar ka kalaga, ka ce to ni ma dai a matsayina na ɗan ƙaramin ku nasa 100,000. Wai shi ɗan ƙaramin su, wai dan ga a ce bai da kuɗi, dan ga a ce yana da kuɗi zai ce to ai ni ma dai ya kamata in ɗan sa wani abu, don haka ga 100,000 nasa. Ina fata an gane. Ko kuma wajen wasu bukukuwa na gargajiya ko na al'ada ko wasu hanyoyi na ɓanna, ko yaban mata ta da yunwa, yaban mata ta ba omo, ba sabulu, ba kuɗin kitso, ba kuɗin ƙunshi, amma yana da wata harkacen wadda zai zuwa ya gyara mata ɗakinta, ya sa mata kushin kushin, ya ba ta kuɗin komi, har da kuɗin yankan aka sai ya biya mata. Ki ta batun na gyaran kai, komi sai ya biya. Ta ce mata akwai wani ta ce mashi akwai wani salon can ne inda aka gyara akaiwa, ina son in je a gyaro min akaiwa. Ya ce nawa ne? Ta ce 5,000. Ya ce ga su. Ina fata an gane. Amma mata ta yana nan na bi 200 na kitso, ya ƙi bata. Tana bi ɗan ₦200 na ƙunshi, ya hana. To duk wannan yana daga cikin aikin da shaidan kawa mutane, ya hana su alheri, ya sa su aikata aikin alfasha. Wallahu Allah ya'idukum, yana yi maku alƙawali, alal infaqi, bisa ga in kun ciyar da dukiya saboda shi, magafiratan, Allah yana yi muku gafara, alƙawalin gafara, minhu, daga gare shi, li zunubikum, ga zunubanku, wa fadalan, da falala. Ai Allah ya muku alƙawalin rizqan, arziki, khalafan, maimayewa, minhu, daga Ubangiji, a fadalu ma anfaqtum, mahihicin da abin da kun ka ciyar, ma'as sawabi. Wato bayan sai Allah in ka ciyar da dukiyarka saboda Allah, Allah ya ma alƙawalin zai lullunka ma ita. Bayan ya lullunka ma dukiyar kuma Allah zai baka lada. Ba wai lada ɗaya za a baka ba, a'a, za a baka lada kuma dukiyar za a mayan ma da wata irinta. Ina fata an lura.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kowace rana akwai wasu mala'iku biyu da Allah ya ɗora ma wani aiki na ibada. Wace irin ibada ce? Addu'a. Addu'a suka yi. Wanga aikin da Allah ya ɗora mai yayi ta addu'a yana cewa Allahumma a'ati munfiqan khalafa. Ya Allah, duk wanda ka ciyar da dukiya ta yi saboda kai, to Allah kai ta bashi mai wata, kada ta ƙare. Shi kuma guda yana cewa Allahumma a'adi mumsikan talafa. Ya Allah, duk wanda ka riƙewa bai ciyarwa bai bayarwa, Allah ka ƙaddare shi da hasara, ka jefa mashi hasara cikin dukiyar shi. Don haka sai ya zamana ko ba a jarabtai da wata musiba ba, to sai dukiyar ta ƙi gaba ta ƙi yin baya, ta yi tsaye nan. Ko kuma ainihin Allah ya haɗa shi da abokan kasuwanci marasa kyau su ɗauki dukiyar tashi su canye su ƙibiya, ya yi ta jidali da su. Wani bi ko kotu ya ta ya zan bai samu wani abin kirki, saboda Allah ya jarabci dukiyar tashi da wannan addu'a da wancan mala'ika ya kai. Don haka kenan ainihin wato ciyar da dukiya, ‘yan uwa musulmi, ba ƙaramin alkhairi gare shi ba, ba ƙaramin alheri gare ba, amma kuma yana da wahala. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa uhdiratil anfusu shuh, an samu zukata ruwa, zukata an samu su ruwa, ga ita zuciya an samu ta ruwa, sannan kuma ga shedan na nashi aiki. Don haka abu biyu ne ka tattare ma mutum, kuma abin ga ya ƙararrawa. Allah ta'ala ya ce in kayi zai lunka ma, kuma ya ce in kayi ruwa kanka kammawa, ba shi kammawa ba. To Allah subhanahu wata'ala ka yassare muna, ka ba mu dama, ka ba mu ikon yin infaki daga abin da ka azurta mu da shi. Zai ba shi lunkin ba lunkin abin da ya ciyar, ma'as sawabi alaihi, tare da ba shi lada akan abin da ya ciyar fil akhirati, ranar lahira. Wallahu Allah wasi'un, mayalwacin fadaluhu falalatai ne, alimun masani ne bil munfiqi, ga wanda ka ciyarwa, wani ya tuhi da kuma niyyar wanda ya ciyar din. Wato niyyar kawar da ta sa ka ciyar ta don Allah ce ko ba don Allah ba, Allah ya sani. Na'am, yu'til hikimata.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Yu'til hikimata, Allah shi ke bayar da hikima. Abinda a hikima nan mala ya ce al'ilmu, shine ilimi, kuma ilimin annafi, mai amfani. Wato wanda Allah ya ba ilimi mai amfani, to Allah ya ba shi hikima. Almu'addi ila al'amali, wanda yake shi ilimin nan mai amfani shi zai sa mutum ya zan yayi aiki. Ilimin da duk zai sa kai aiki, wato shi aiki yana da ma'ana biyu. Ma'ana ta farko yi, ma'ana ta biyu bari. Ma'ana ta farko aiki shine abin da Allah ya ce kayi kayi. Ma'ana ta biyu bari, abin da Allah ya ce ka bari ka bari. Duk sunan su ayyuka. To aiki ilimi na ƙwarai mai amfani shine wanda zai sa mutum ya zama haka. Ka san cewa abu bai da kyau, sanin da kan mai sai ya sa ka bar shi. Ka san cewa ainihin abu na da amfani, sanin da kai sai ya sa ka aikata wannan abu. To kaga ilimin ka ya amfani ka kenan. Amma idan ka san abu bai da kyau kuma ka zo ka aikata, ilimin ka bai amfane ka ba. Ka san abu na da kyau sai ka ƙi ne, kaga ilimin naka bai amfane ka ba. Ina fata an gane. Kamar yanzu a ce irin bala'in gada ake ciki yanzu na masu satan mutane. Masu satan mutane. Ka ta san ma hanya sai ka iske duk motoci sun yi tsatsaye. Ka ce lahiya, an ka ce a suna nan nan gaba ba a wuce kilomita 2 ba, suna nan sun tare hanya. Shi yasa kaga kowa ya tsaye nan. Sai ka ce to ni dai tahiya zan yi. Tahiya za kai? Ni tahiya zan yi. Shikenan. Kuma da ka tahi sai sun ka tare ka. Kai an kai halan baka ga motoci sun tsaya baka ce ina gani. Ba su haɗa ma abin da ya tsayar da su ba, sun haɗa ne. To kuma ka taho ka ce i. To shikenan. Sai su ce to bismillah, sai su wuce da kai. To yanzu sanin da kai ya amfane ka? Bai amfane ka ba. Amma wataƙila da baka sani ba ka taho an ka kama ka, kaga yana yiwa rashin sanin nan Da na sa ka zo ba ka yi ganganci ba, ya zama ya amfani ka. Don haka kenan ilimi mai amfani shine wanda za a yi aiki da shi. Allah ta'ala ya ce wanda duk yayi kaza za a yi mai kaza, wanda duk yayi kaza za a yi mai kaza, wanda bai yi kaza ba za a yi mai kaza. Kuma kana da sanin haka, kuma sai ka zo ka ƙi yin abin da Allah ya ce, kabbar abin da Allah ya ce abin nan a yi, ka ƙi. Da ka gobe kiyama wacce hujja za ka gaya ma Allah akan cewa ainihin wato ga dalilin ka na yin wannan abu? Shi yasa gobe kiyama azabar da za a yi ma malamai waɗanda suka take sanin da sun ka sani da Allah ya sanar da su tana da muni ƙwarai fiye da sauran azabar da za a wa jahilai waɗanda ba su sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi ya ce malami idan ana mai azaba, kayan ciki ne gaba ɗaya za su zazzage ke ya rinka kewaye su kamar yadda dokin mazan ƙwaila ko kuma dutsen niƙa yake zagaya ga injinin da aka ɗaura shi. To haka malamin da adda sani ya ƙi aiki da sani ne, abin da Allah ya ce a yi baya, abin da Allah ya ce a bari ya ƙi bari. ‘Yan wuta ma za su gane su manta da tsananin bala'in da suke ciki na azaba, su yi tsaye suna kallon shi, su ce shin wai kai ba kai ne malam wane ba, ba kai ne shakka wane ba? Ya ce ni ne. To ya an kai haka? Ya ce na kasance in na ce ku ba abu kaza ni sai in aikata, in na ce ku yi kaza ni sai in ƙi. Wannan shi ya jawo min wannan. Don haka Allah ta'ala ya zargi masu haka, ya ayyuhal lazina amanu lima taquluna ma la tafa'alun, kabura maqatan inda Allahi an taqulu ma la tafa'alun. Ya kuma su imani, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Zargi ya tabbata ya girmama a wurin Allah ku rinka faɗin abu ya zan ba haka kuke ba. Don haka kenan ainihin ilmun nafe shine wanda zai sa mutum ya rinka yin aiki. Wal hakimu inda Allah, shi ko duk wanda an ka kira mai hikima a wurin Allah, malam ya ce huwal alimul amil, shine malami mai aiki da ainihin wato ilimin shi. Shi a Hakim. An fahimta ko? Shi a Hakim. Shi yasa Laraba suna wani karin magana suna cewa arsil hakiman wala tuzihi, arsil hakiman wala tusihi, wala tusihi. Ka aiki masani mai hikima, ba sai ka yi mai wasiya ba, ba sai ka yi mai wasiya ba. Ma'ana duk wanda ka san cewa ya san abu kuma yana aiki da sani ne kan wannan abu, to in ka bashi saƙon wannan abun ba sai ka yi mai wasiya ba. Kamar yanzu mutumin da ka san mai amana ne, mai gaskiya, ya san ƙauli da ba'alin harkar shanu, sai ka bashi 300,000 ka ce ya sau masa, kana son ka yi hidimar jajibiri, ga 300,000 ya sau masa. To kaga ba sai ka tsaya ce mai to diba in ka te sai ka lwatsa, diba in ka te ka kula da kaza, kaga mutanen nan dillalan nan wani bi ba su da gaskiya, diba duk ba sai ka yi mai wannan ba, kai dai ba shi kawai. In kaga an tsaya haka, to watakila ba wanda ya san kan harkar ba ne ko kuma ba mai amana ba ne. Amma shi mai amana wanda ya san kan abun bashi kawai za kai. Shi yasa Laraba suke wannan karin magana cewa ka aiki mai masani ba sai ka yi mai wasiya ba, ba sai ka ce mai kakkaza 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 ba. Allah subhanahu wata'ala yana bayar da hikima ta ga wanda ya so daga cikin ainihin wato bayan shi. Allah ta'ala ya ce wa man yu'til hikima, duk wanda Allah ya ba hikima, wato ita ce ilimin nafe, ana cewa yu'tal.